Ya 'yan uwa masu sana'a irin tawa, mu ji tsoron Allah. Babu wani excuse ko kuma babu wani me ake cewa da zaka bayar kan cewar baka sani ba. Saboda me dai ko me kake yi, ka je ka nemi ilimin shi kafin ka shiga. So ina roƙo da ku nemi ilimi, especially wajen tsaftace abin da za ku ba wani. Duk abin da kake so a rayuwa ka ga yayi albarka, ya zamana abun nan ka san me kake yi, ya zamana abin da za ku bayar kun tsaftace shi. Mai da hankali wajen tsaftar abinci da muke. Wani ya ci ya tafi, baki san halin da ya shiga ba, zai iya rasa rayukan shi kan ƙanƙanin abin da kika san zaki iya gyarawa ne ko zaka iya gyarawa. Don haka mu kula. Sunana Chef Khadija Idris Sulaiman, ni ƙwararriya ce ta ɓangaren sarrafa abinci, sannan kuma malama ce ta ɓangaren koyar da sana'ar abinci.
To, gashi ana dab da gabatar da shirin ko kuma shirye-shiryen wannan rana ta masu dafa-dafa ko ta duniya. Wane irin shiri kuka yi a nan jihar Kano?
To gaskiya, duba ga yanayin wannan rana takan zo da salo daban-daban, akan dubo matsaltsalun da ake fuskanta a masana'antar abinci ko kuma a wuraren da masu dafa abincin nan suke. So kowace shekara akan zo ga wani topic da za a ƙaddamar a shekarar. Wato na wannan shekarar shine Growing Great Chefs, wato na inganta masu sarrafa abinci. So mu a nan jihar Kano sai muka dubo wata matsala da ta addabi al'umma, wato na saida abinci mara inganci ko kuma mara tsafta, wanda yake jawo cutuka kala-kala ga al'ummar jihar Kano har da kewaye ma gabaki ɗaya.
Wane hanyoyi za ku bi ganin kun wayar musu da kai ganin cewar sun fara samar da abin da yake mai tsafta tsakanin al'umma?
To duba ga cewar Kano babban gari ne kuma ta zo da local government daban-daban da gurare lungu da saƙo. To sai muka yi ƙoƙarin mu ga tunda abu ne na farko mu test run, wato na gwadawa, gwaji. Sai muka ɗiba local government guda takwas. Da muka ɗiba, sai muka raba wa'innan mutane, muna targeting mutum 2,000 wanda za mu wayar musu da kai a kashin farko, wato na testing. Sai muka rarraba mutum 2,000 nan zuwa 250 ga kowane local government da ke cikin ƙwaryar jihar Kano, wato Kano Metropolitan. So a nan kowane local government mun ciccire mutum 200. So shi ma sai muka bi ward ward saboda mu ga mun faffaɗa ko ina, mun ɗan tattaɓa mu ga ya harkar zai tafi. So haka muka bi, muka je da forms da members ɗinmu na kowane ɓangare da na lissafo na cikin jihar Kano, suka bibbi, suka jijje, suka sassamu wa'annan masu sana'a, suka yi musu tambayoyi, saboda kafin ka ba mutum ilimi sai ka san me yake yi, me yake ciki, a wani hali yake, tunda ba za a yi jam'u ba a ce kowa da kowa ne yake ba da abinci mara tsafta. Muka dudduba, sai muka ga eh, problem ɗin nan yana nan kuma ya kamata a kawo gyara. To ta haka sai muka haɗa wannan lissafi na masu yin wannan sana'a. So 20 ga watan Oktoba ɗin nan, insha Allahu, Lahadin nan mai zuwa, za mu ƙaddamar da wannan project da muke so mu yi a gurin. So a ranar insha Allahu in kuka zo, wa'annan mutane da muka bi muka karɓa information ɗinsu, wato na bayanansu, za su zo gurin saboda su taya mu murnar ƙaddamar da wannan taro insha Allahu, ganin cewar Kano State tana cikin gari na farko da ta fara yaƙi ga wannan me ake cewa wannan matsala ta saida abinci mara inganci ga al'umma, kuma cutuka su ragu, asibitoci a samu ragin cunkoson marasa lafiya da suke cikin wannan asibiti.
Za ku gudanar da wannan wayar da kai ne naku a iya tsakiyar ƙwaryar birnin Kano ko kuma har da a ƙananan hukumomi da suke ƙauyuka?
To kamar yadda na gaya maka dai, gaskiya za mu fara da ciki saboda yanzu ƙarfinmu a iya cikin garin Kano yake. To ta nan za mu fara kafin mu ga ya Allah zai sa abin ya girmama, tunda yanzu muna neman sponsors, masu ba da gudunmawa na gwamnati da kamfanoni daban-daban da kuma ma al'umma. So idan muka ga abin ya girma, za mu extending ɗin shi har zuwa ƙauyuka mu gani, tunda matsalar ta gabaki ɗaya ce, ko ina kuma da ko ina ne.
Ranar wannan taro kowa yana da damar da zai iya shiga ne ko kuma akwai iya mutanen da kuka yi tsara cewar kun gayyata domin zuwa shi wannan taron?
Eh to gaskiya kowa da kowa zai iya zuwa taron, amma za a biya 1,000 kuɗin tikiti. Su kuma wa'annan mutanen da muka gayyata za su shiga ne free, saboda su muna da yaƙinin cewar su ne abin da muke so su zo gurin taron su ji.
To su ba su biya ba, amma duk wani in dai outside wa'innan mutanen ne da muka gayyata, sai ya biya kuɗi zai shiga 1,000.
A irin wannan yanayi akan ce duk wanda aka gayyata irin wannan taro yana tunanin cewar akwai wani abu zai samu a wannan waje. Shin irin waɗannan mutane kun shirya tallafa musu ne ta hanyar ci gaba da sana'ar tasu yadda ya dace da zamani?
Eh to, gaskiya mafi akasari wajen in aka ce tallafi, mutanen mu kan ɗauka sai an ɗauko kuɗi an baka shine tallafi. To tallafi yana zuwa ta fuskoki daban-daban. Shi yasa mu muka ɗauko ilimi, wanda shi ilimi ni a ganina ya fi kuɗin da mutum zai ɗauko ya baka, saboda shi abu ne da zai kai ka guri daban-daban. To gaskiya ilimi shi za mu bayar a gurin, saboda me? Shi ilimin ya ɗibanci yadda za su yi upgrading sana'arsu, wato kuma su bunƙasa ta daga yanayin yadda suke zuwa wani mataki. Tunda yawanci wa'innan masu restaurant ɗin ko gurare duk daga gida suka fara, amma matakan da suka ɗiba na neman sani shi yasa suka fiffi kowa a ciki. So muna son su ma mutanenmu da suke saida abinci na kan hanya su samu wannan mafarkin na cewar wataran za su iya mallakan wannan guri.
A ƙarshe, wane saƙo kuke so ki isarwa da su kansu masu irin wannan dafe-dafe da kuma shawarwari da za a ba su?
To shawara ta ko wani saƙo da nake so in bayar shine, ya ƴan uwa masu sana'a irin tawa, mu ji tsoron Allah. Ya zamana a duk abin da muke mu san mun nemi ilimi, saboda ko addinin mu ya ce ka nemi ilimi ko da nan zuwa ga birnin Sin ne. Babu wani excuse ko kuma babu wani me ake cewa da zaka bayar kan cewar baka sani ba. Saboda me dai ko me kake yi, ka je ka nemi ilimin shi kafin ka shiga. So ina roƙo da ku nemi ilimi, especially wajen tsaftace abin da za ku ba wani. Duk abin da kake so a rayuwa ka ga yayi albarka, ya zamana abun nan ka san me kake yi, ya zamana abin da za ku bayar kun tsaftace shi. Da yawa wasu sukan rasa rayukansu sanadin wannan rashin mai da hankali wajen tsaftar abinci da muke. Wani ya ci ya tafi, baki san halin da ya shiga ba, zai iya rasa rayukan shi kan ƙanƙanin abin da kika san zaki iya gyarawa ne ko zaka iya gyarawa. Don haka mu kula, masu sana'a bakin titi, bakin kwata, masu sana'a bakin bola, masu sana'a a gurin da bashi da tsafta, mu ji tsoron Allah. Nan gurin bai dace da gurin da za a ciyar da al'umma ba.